Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da 11 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Sunana Zulaiha Abubakar cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji an kai shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige inda ake tsare mutane bayan tuhumarsa kan dokar soji da bata samu karɓuwa ba cikin watan Disamba. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a wani wurin haƙar ma'adanai da aka daina amfani da shi a Afirka ta Kudu ya ƙaru zuwa 78 bayan masu aikin ceto sun zaƙulo ƙarin gawawwaki. A Najeriya, hukumomi a jihar Kano sun tabbatar da ɓullar cutar murar tsuntsaye a ƙaramar hukumar Gwale.
Cutar za ta iya ɓilla a jikin ɗan adam kuma za ta iya masa illa har ta iya halaka shi. Mun tattauna yadda za a ɓullo al'amari ɗin. Za ka ga mura, tari ne da zazzaɓi, jan ido, haka dai su ne za ka ga alamomin wannan cuta.
A jamhuriyar Nijar kuwa, al'ummomin ƙasar sun nuna rashin jin daɗin su game da korar da Algeria ta yi wa dubban 'yanci rani da suka fito daga Nijar da ƙasashen kudu da hamadar Sahara.
Algeria kowane lokaci tana jeho muna mutane bila adadin cikin ƙasanmu, ke mutanen nan ba san ko waɗanne irin mutane ne. Ƙasar Algeria ta san da Niger ba bola ba ce, Niger ba wurin zuba shara ba ne.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto labaran duniya. Umaima.
An kai shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol inda ake tsare mutane bayan tuhumar kan dokar sojin da bata samu karbuwa ba a cikin watan Disamba. A yau Laraba aka kama Mr. Yoon bayan shafe tsawon sa'o'i na kikikaka a gidan gwamnati da ke Seoul.
Investigators had to get through
Wakiliyar BBC ta ce sai da masu bincike suka yi amfani da tsani suka haura katanga da karya wayar da ta kange gidan gwamnati kafin aka kamo shi. Sannan masu bincike sun ce yaƙi amsa tambayoyinsu. Wani mutum da ba a tantance ko wane ne ba ya banka wa kansa wuta a kusa da ofishin da ake bincikar Mr. Yoon. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a wani wurin haƙar ma'adinai da aka daina amfani da shi a Afirka ta Kudu ya ƙaru zuwa 78 bayan masu aikin ceto sun zaƙulo ƙarin gawawwaki. Mahukunta na gargaɗin alƙaluman za su ci gaba da ƙaruwa yayin da ake ci gaba da wannan aiki a yankin da ke kudancin Johannesburg. An kuma ceto mutane 154 da rayukansu.
Now in its third day, trying to pull out as
Wakilar BBC ta ce yau an shiga rana ta huɗu ana kuma aikin fito da mahaƙar da ke makale. 'Yan sanda sun ce mutanen da aka ceto na cin yanayi na galabaita, ana kuma ba su kulawar lafiya kafin a gabatar da su a kotu kan karya dokoki. Isra'ila na ta zafafa hare-hare a Gaza yayin da ake ci gaba da tattaunawar ƙarshe ta tsagaita wuta a Qatar. Ma'aikatar lafiyar Hamas na cewa an kashe mutane 62 cikin sa'o'i 24 a Gaza. Wani tsagi na sojojin Falasɗinu da ake kira Islamic Jihad ya ce wakilansa sun isa Qatar domin shiga yarjejeniya ta ƙarshe.
Almost there, but not quite.
Wakilin BBC ya ce duk da cewa ana gab da yarjejeniya, ba lallai abubuwa su tafi yadda ake tunani ba. Ana dai sa ran a saki mutanen da ake tsare da su, kuma nan da 'yan kwanaki ake sa ran sanar da tsagaita wuta a Gaza. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada cewa burinsa ba shine kawai a kawo ƙarshen yaƙi da Rasha ba. Abin da suke so shine zaman lafiya mai ɗorewa da tabbacin cewa Rasha ba za ta taɓa dawo musu ba. A lokacin wata ziyara zuwa Poland, ya ce yana fatan samun fahimtar juna da sabon gwamnatin Amurka ta Trump kan harkokin tsaronsu. Mai masaukin bako Prime Minister Poland Donald Tusk ya alkawarta ba da gudunmawa wajen tabbatar da cewa Ukraine ta samu kujera a ƙungiyar tarayyar Turai EU. Rahotanni daga Siriya na cewa an kama wani mayaƙi ɗan Misira bayan ya fitar da saƙonni a shafukan sada zumunta da ke kiran a kifar da gwamnatin shugaba Abdul Fattah al-Sisi. Majiyoyin tsaro na cewa yanzu haka an garkame Ahmad Al-Mansur a wata cibiya ta tsare mutane. Yana cin 'ya'yan ƙungiyar musulunci ta HTS da ta kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan da ya gabata. Sakonnin da ya wallafa sun haifar da tashin hankali tsakanin sabuwar gwamnati ta Siriya da kuma ƙasar Masar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
Yanzu kuma sai fagen rahotannin, inda kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, an kama shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige sakamakon tuhumarsa da ayyana dokar soji a watan da ya gabata. 'Yan sanda sun kutsa shingen da ayarin jami'an tsaronsa suka sanya a hanyar gidansa, kuma sun yi arangama da dubban masu goyon bayansa. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Wannan wata rana ce mai tsananin motsa zuciya da kuma rudani. Magoya bayan Yoon Suk Yeol sun hallara a nisan mita 100 daga harabar fadar shugaban kasa, suna ambatar sunansa cikin sauti mai ƙarfi, a yayin da masu adawa da shi da suka fi kusa da gidan ke rera taken a cafke shi. Masu zanga-zangar sun kafa sansani ya zuwa tsawon dare a kuma cikin yanayi na tsananin sanyi, wasu ɗauke da tutoci a hannayensu suna rawar ɗari, a yayin da wasu ke lulluɓe da barguna masu ɗumi. Mahukuntan sun cafke shugaban ƙasar ne bayan wata turka-turkar sa'o'i da jami'an tsaronsa da kuma 'yan majalisa na jam'iyya mai mulki. Tsigaggen shugaban ƙasar ya shafe makonni a ɓoye a cikin gidansa. Dole ta sa sai da masu bincike suka kutsa ta cikin shingaye ta hanyar amfani da tsani da abubuwan yanke wayoyi kafin su shiga. Lokacin da aka sanar da cafke shugaban ƙasar, an samu gagarumar sowa daga ɓangaren masu adawa da shi. A wani saƙon bidiyo, shugaban ƙasar ya ce zai bayyana a gaban ofishin bincike kan aikata laifin cin hanci da rashawa don kaucewa duk wata arangama. Ya kuma ce bin doka da oda a ƙasar sun taɓarɓare ga baki ɗaya. Waɗannan mutanen a birnin Seoul sun soki lamirin cafke Mr. Yoon.
불법적인 걸 발급받아가지고 행위했다는 거는.
Wannan cewa yake, a gani na zai zama da matuƙar wahala a amince da ƙasar da ake mulka a bisa doka da odar da aka bi ta hanyar da bata dace ba na cafkewar. Don haka a fusace nake.
분노하죠, 분노.
우리 윤석열 대통령께서는 자유
Ita kuma wannan cewa take, tunda shi shugaba Yoon Suk Yeol na kan gaba-gaba ne wajen kare 'yancin jamhuriya, kana Amurka na taka muhimmiyar rawa ta kasancewa mai shiga tsakanin ƙasa da ƙasa. Ina ga ya kamata shugaba Trump ya yi hoɓɓasa wajen ɗaukar ƙwararan matakai.
나와 주셔야 된다고 생각하고 있습니다.
Jam'iyyar adawa ta Democratic Party ta ce cafke Mr. Yoon matakin farko ne na dawo da doka da odar da ta shafi kundin tsarin mulki. Kim Jong-yong wani ɗan majalisa ne daga jam'iyyar adawar da ke cewa
It's a shame, but justice has been served.
Ya ce abin kunya ne, amma doka ta yi aikinta a nan, kuma Yoon shine shugaba mai ci na farko da aka taɓa cafkewa a tarihin ƙasar nan. Da farko an tsige shi, kana yanzu an cafke shi don gudanar da bincike. Amma sauran ayyuka da tsari na ƙarshe shine hukuncin kotun tsarin mulki shine mafi muhimmanci.
That's most important.
Masu bincike za su iya riƙe Mr. Yoon har na tsawon sa'o'i 48. Har ila yau har yanzu bai bayyana ba tukuna a gaban shari'ar tsigewa da ke faruwa daban da na bincike kan aikata laifuka. Abubuwan da suka faru a yau na bazata kamar yadda suke ba su kawo ƙarshen rudanin ƙasar ba. Wannan wani ɓangare ne na turka-turkar siyasar Koriya ta Kudu da suka bayyana.
Rahoton Bilkisu Babangida. Za mu je Najeriya, inda a yankin arewa maso gabashin ƙasar 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai hare-hare a yankin Chibok da ke jihar Borno. Hare-haren na jiya sun shafi garuruwa biyu. Lamarin ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane biyu tare da ƙone gidaje da majami'u da kayan abinci a yankin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan hari yana daga cikin jerin hare-haren da aka yi a wannan yankuna, wanda kuma an kai shi ne akalla a cikin garuruwa biyu da ke yankin na Chibok. Malam Ayuba wani mazaunin yankin ne, ya mini ƙarin bayani game da abin da ya faru.
Abun takaici ne, abun bakin ciki duka da wayannan maganganu ake ta faɗi cewa Boko Haram sun kare, an yi kau da su da wayan abubuwa, ga shi abin da ke faruwa. Ina ji ya kai sau 10 aka kai wannan harin nan cikin shekaru 2 nan. Haka nan ita suka kirma ya kai sau nawa, fiye da biyu ko uku da aka kai harin nan. Da kuma su iri su takulashi wayan duka wargar kamar su takulashi ba garuwa dai, amma musamman wayannan wuraren gaskiya gari ne wanda an yi shafa ma kuma ba sa nisa da Chibok inda akwai tawagar sojoji wayannan.
Kamar wanga hari da aka na baba nan, irin ɓanna ya haddasa?
An kashe mutane biyu da kuma an harbi mace ɗaya, ƙone gidaje da kuma kayan abinci da kuma masujadan Kirista. To ina jin na shekaran jiya ma haka ya faru, amma gaskiya an yi barna kan duba irin halin da ake ciki a ƙasar nan da tsadar abinci da kuma tsadar rayuwa. In an ce maka an gama noma kuma an zo ƙone gida da abincin, yanayin da mai shi zai shiga sai Allah ne ya san irin halin da mutane suna ciki. Duk da shi gwamnati Borno tana ƙoƙari, lokaci ne wanda ina son roka dai ya dan buɗe hanya ga wayannan kungiyoyi masu zaman kansu wanda ana ce da su NGO su iya su iso garin Chibok domin su ba da taimako. Lokaci ne wanda ina roke su don Allah da Annabi su kawo ɗauki ma Chibok, akwai yunwa sosai, akwai wahaloli, akwai damuwa.
Ana cewa kama lamari ya yi dama-dama, kuma sai ga ana kai wannan hari. Me kuke ganin yasa ake kai wannan hari yanzu?
Wa'annan.
Nan yaran waɗanda su sun kangare sun zama abin da sun zama, wayansu ɓangaren gaskiya abin ya yi sauƙi, amma a nan a irin Chibok nan musamman zilan bara wannan an kai hari sama a sau biyar. To ga wannan shekaran. To yaran nan kamata a taru dai domin Borno ta samu sunanta da kuma ita darajar da aka bata, kuma wayan abubuwan da ake faɗi cewa gaskiya a matakin jiha da kuma ita matakin kasa a yi tawaga soji da kuma duk wanda za su iya su yi abin da zai kawo ƙarshen yaran a wayan area nan. Ba sa ma yawa ina gani, amma ɗan kalila ne wanda suka rage da aikin su shine yin wayan nan. In aka bi su an yi musu abin da ya dace.
Kana magana abin da ya dace kamar mi?
Gwamnatin Borno ta sha ba da jawabi ma sojoji da kuma 'yan bindigan yara nan cewa wanda zai tuba ya tuba da aka karɓe su. Ba abin da ya fi mataki da kuma lokaci musu wanda su bari wayan abin su dawo. In kuma sun gagara sun ji maganar gwamnati da kuma shawarwarin wanda ana bayarwa, to me ya rage? Abin da suke ma mutane su ma yi musu mana a yi ta kare kai.
Daga ɓangaren jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Borno, SP Nahum Daso, ya tabbatar wa manema labarai da faruwar kai harin na garin Bazir, tare da cewa zuwa yanzu babu wani bayani da suka samu daga harin na garin Shikarkir. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, hukumomi a jihar Kano sun tabbatar da ɓullar cutar murar tsuntsaye a jihar. Sai dai sun ce an shawo kanta kuma lamarin bai kai a ayyana barkewar cutar ba. Gwamnati ta buƙaci al'umma su kwantar da hankalinsu kasancewar wasu na yaɗa jita-jitar cewar an samu barkewar cutar. An samu rahoton ɓullar cutar a ƙaramar hukumar Gwale a wani wuri da wani matashi yake kiwon kaji. Amma gwamnati ta tabbatar da cewa an killace wurin, babu wata fargaba. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Kwamishinan Ma'aikatar Lafiya na Jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce sun samu rahoton ɓullar cutar murar tsuntsayen a ƙaramar hukumar Gwale a gidan wani matashi da yake kiwon kaji. Bincike ya nuna cewa matashin ya sayo wata agwagwa a kasuwar Janguza da ke ƙaramar hukumar Tofa, ya haɗa ta da kajin da yake kiwo, lamarin da ya sanadin mutuwar kaji 35 cikin 50.
To wannan mun samu wannan labari cewa akwai wannan cuta ta mura tsuntsaye wacce ƙasar nan ta fama da ita kusan shekara 10 da ta gabata. Saboda kasancewar cutar za ta iya ɓilla a jikin ɗan adam kuma za ta iya masa illa har ta iya halaka shi. Wannan yasa akwai kwamiti da mai girma gwamna ya kafa muke kira EPR committee namu da kuma One Health committee. Waɗannan committees ɗin guda biyu na kira wasu na zauna da su. Shi na One Health committee ne wanda yake ƙarƙashin ma'aikatar lafiya, amma da akwai ma'aikata ta ruwa, akwai ma'aikatar aikin gona a ciki da kuma ma'aikata ta muhalli. Na kira waɗannan kwamiti, sannan akwai partners ɗinmu daga WHO, daga UNICEF da da yawa daga cikin abokan aikinmu wanda duk suna cikin wannan kwamiti wanda na kira su yanzu nan haka mun zauna da su mun tattauna yadda za a bullo al'amari din. Kuma Allah da za mu ci gaba da sanar da mutane, kuma za mu dinga mitin duk sati akan wannan cuta da ake da ta bullo.
Kasancewar cutar mura tsuntsaye cuta ce da za ta iya bibiyar bil'adama, kwamishinan ma'aikatar lafiyar na Kano ya buƙaci Kanawa su kiyaye da waɗannan alamomi.
Za ka ga mura, tari ne da ɗan majina da zazzaɓi a jan ido, haka dai su ne za ka ga alamomin wannan cuta wanda an gan su mutum sai a ɗan kiyaye, musamman mutanen da suke da alaƙa da dabbobi da kuma kaji da zabi wanda ake kiwo a gonaki. Kuma mun saka za a yi abin da ake cewa surveillance. Kowace ƙaramar hukuma za a dinga bibiya da duddubawa tsakanin mutum da su dabbobi, musamman kaji da shauran danginsu. A dinga duba ana ganin me yake faruwa gare su. Ana aiko da rahoto a kullum a wannan kwamiti din, sannan kuma duk sati za mu haɗu insha Allah za mu dinga sanar da al'umma abin da ake ciki.
Dr. Labaran ya ƙara da cewa masu kiwon kaji a gidaje da sauran manya da ƙananan gonaki lokaci ya yi da za su ƙara yin kaffa-kaffa.
Su saka ido, su ma su fara zama su ne first surveillance officers. Mutum ya kula da dukiyarsa ya gani me yake faruwa da ita. In ka ga wata kaza ta fara mashago ko wata wani abu da baka gane ba, lallai ka gaggauta sanar da hukuma a je a duba a gani me ya samu wannan garke na kaji naka, kuma a ɗauki matakin da ya cancanta a ɗauka a kansu. Mutari abin ba sai an zo ana cewa an yi mutuwa a guri kaza, an yi mutuwa a guri kaza, a zo ana neman me dalili ba. Dan mu kariya, mu ba da kariya, dan an ce rigakafi ya fi magani.
Rahotanni na cewa a Najeriya an sha samun ɓullar cutar murar tsuntsaye musamman samfurin H5N1, inda cutar ta yi mummunan ta'adi a gonakin kaji, inda bayanai ke cewa ɗimbin masu kiwon kaji sun tafka asara.
Sakamakon mutuwar kajin da kuma kashe sauran waɗanda ake ganin za su iya yaɗa cutar a wani mataki na daƙile bazuwarta a sassan Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu je jamhuriyar Nijar, inda wani sabon rahoton ƙungiyar Alarme Phone Sahara ya nuna cewa ƙasar Algeria ta koro 'yanci rani 'yan Nijar da 'yan ƙasashen kudu da hamadar Sahara sama da 31,000 zuwa cikin ƙasar ta Nijar a shekarar da ta gabata. Adadin da ke zama mafi yawa na 'yanci rani 'yan Afirka waɗanda Algeria ta taɓa korowa zuwa ƙasar ta Nijar. Duk da ƙorafin da hukumomin mulkin sojan Nijar suka yi ga ƙasar ta Algeria akan wannan mataki da take ɗauka ba tare da shawara da ƙasar ta Nijar ba. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Akalla mutane 31,404 da wasu da ba a bayyana adadinsu ba ne aka koro daga Algeria zuwa kan iyakar Nijar a shekarar 2024, kamar yadda Alarm Phone Sahara ta bayyana a cikin rahoton da ta wallafa, tana mai nuni da cewa adadin ya zarce dukkan ƙididdigar da aka yi a shekarun baya. Dr. Shehu Azizu shine shugaban ƙungiyar ta Alarm Phone Sahara, ya mana ƙarin haske kan wannan batu, yana cewa.
Wannan ƙiyasi shine mafi yawa da muka gani a cikin shekarun da muke aiki bisa fitowar al'umma daga wannan ƙasashe. Mafi yawansu suna zama cikin halin ƙaƙanikayi, kamar labarin da suke ba mu suna cewa ana gallaza musu sosai, ana cin zarafinsu musamman ma kamar ɗiya mata, wasu ana musu fyaɗe da sauransu. Idan suka zo lalle ba dukansu ba suke samun damar ƙungiyar nan mai tallafi cewa da IOM ta ɗauke su. Wasu suna samun kansu a cikin halin ƙaƙanikayi a cikin titi, suna bara, suna cin mushe, suna faɗa wasu gidaje neman abinci da sauransu.
Wannan lamari dai na zama wata babbar barazana ga harkar tsaro a jihar Agadez, abin da ya kai Ismail Mohammed na ƙungiyar Debu Citoyen ga kokawa da irin wannan mataki na ƙasar ta Algeria, tare da kira ga hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da su tsawata.
Wannan ƙasa ta Algeria kowane lokaci tana jeho muna mutane bila adadin cikin ƙasanmu. Abu ne kowa ya sani wanda yake ƙara muna rashin zama lahiya da kwanciyar hankali. Paske mutanen nan ba san ko waɗanne irin mutane ne. Ya kamata ma'aikantan Nijar su ɗauki mataki tsatsaura. Ƙasar Algeria ta san da Nijar ba bola ba ce, Nijar ba wurin zuba shara ba ne, Nijar ƙasa ce wadda ta sa aikin da take tana da dokokinta. Idan wani abu ne za a yi, za su taɓo shugabanninmu a yi su yi shi tare da su. Shugabannin ƙasa na CNSP kasu raida ana zakuwa ana zube muna mutane kamar shara, suna zame muna matsala ga ƙasa.
Sai dai da dama daga cikin 'yan ƙasar na ganin matakin gwamnatin mulkin sojan ƙasar na soke dokar da ta haramta safarar 'yanci rani da bakin haure masu zuwa Turai da ƙasashen Larabawa ne ya haifar da wannan matsala. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na da yaƙinin cewa gwamnati ta goma kai.
Wannan zai zamanto babban darasi ga su sojawa da kuma wa'anda ke milki yau, wa'anda ke sa sojawa cikin mugunyar hali koko waɗanda suka sa su ɗaukar wannan ƙuduri na cewa an halartar da safarar baƙin haure koko safarar mutane a neman cewa a wancan lokaci hankali ya tashi koko zuciya ta tashi koko don son kai don son rai a wa ƙasashen Turai ramuwar gayya. Sai dai yau hakika abun an ɗauki ƙudurin, amma yau ba kowa yake ci ba, ba kowa yake damuwa ba, sai talakawan Nijar da 'yan Nijar, lasiya ma 'yan jihar Agadas, wadda yau hakika wannan matsala ta zama su kamar ruwan dare gama duniya.
Rahoton na Alarm Phone Sahara ya ƙara da cewa daga cikin dalilan da suka haifar da wannan matsala akwai batun samun haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Larabawa na yankin Maghreb da nufin ƙara tasa ƙeyar jama'ar da ke ci gaba da kwarara daga Nijar da kuma koro mutane da dama.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To daga jamhuriyar Nijar za mu sake komawa makociyarta Najeriya, inda babban bankin ƙasar ya ci wasu bankunan kasuwancin Najeriya guda tara tare da ta kai naira biliyan 1 da miliyan 350 saboda kin saka takardun kuɗi a na'urorinsu na cirar kuɗi wato ATM lokacin bukukuwan Kirsimati da sabuwar shekara. An dai ci kowanne daga cikin bankunan taron naira miliyan 150. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun babban bankin Hakama Sidi Ali ta fitar, ta ce za a cire kuɗin tarar ne daga asusunan ajiyar bankunan da ke a babban bankin. Ta ce an samu bankunan da wannan laifin na ƙin saka kuɗaɗe a na'urorinsu na cirar kuɗi ne ta hanyar bincike-binciken bazata da ma'aikatan babban bankin suka yi kan na'urorin bankunan a wasu daga cikin rassansu. A cewarta, an kuma ɗauki wannan matakin na cin su tara ne saboda kunnen ƙashin da bankunan suka yi ga gargaɗin da babban bankin ya sha yawa bankunan kasuwanci na su tabbatar da suna saka wadatattun takardun kuɗi a na'urorinsu don amfanin abokan hulɗarsu. Hakama Sidi Ali ta ce babban bankin ba zai wata wata ba wajen ƙara ɗaukar wasu matakan kan duk wani bankin da ya saɓa ƙa'idojinsa na wadata ƙasa da tsabar kuɗi. Babban bankin ya lashe takobin ci gaba da sa ido kan yadda ake ɓoye takardun kuɗi da kuma yadda ake ƙayyade ko nawa za a iya ba abokin hulɗa a rassan bankuna da kuma wajen masu POS. A watan Satumban bara ne dai babban bankin ya sanar da shirinsa na hukunta bankunan da suka ƙi saka kuɗi a na'urorinsu na cirar kuɗi wato ATM a wani ɓangare na tabbatar da samun isassun takardun kuɗi na zagayawa a hannun jama'a. Sai dai a farkon watan da ya gabata na Disamba, 'yan Najeriya sun koka matuƙa kan wahalhalun da suka fuskanta sakamakon yadda matsalar ƙaramcin takardun kuɗi ta sake dawowa, abin da ya shafi harkokinsu na kasuwanci da rayuwar yau da kullum a daidai lokacin da suke shirin zuwa hutun ƙarshen shekara.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza. To daga batun cin tarar bankuna a Najeriya za mu je Ghana, inda shugaban ƙasar ya mika sunayen wasu mutane 10 ga majalisar dokoki don tantancewa da amincewa a hukumance a matsayin ministoci masu kula da jihohi. Har ila yau ana sa ran shugaban ƙasar ya bayyana muhimman naɗe-naɗen tsaro a ƙarshen mako, a wani ɓangare na ƙoƙarin magance rikicin da ke faruwa a garin Bawku da kewaye. Ga wakilinmu Fahad Adam da rahoton da ya aiko mana daga Accra.
Naɗe-naɗen ministocin 10 da shugaba Mahama ya yi ya kuma miƙa wa majalisar dokoki domin amincewa na daga cikin wani ɓangare na ƙoƙarin da shugaban ƙasar ya ce yana yi na daidaitawa da inganta ayyukan gwamnatinsa ba tare da ɓata wani lokaci ba. Haka zalika akwai mata guda uku daga cikin ministoci 10 da shugaban ya zaɓa. Yanzu sauran mutane shida da ake sa ran shugaban zai zaɓa nan gaba domin cike gurbin sauran yankuna shida da suka saura. Haka zalika shugaban ya sanar da wasu muhimman naɗe-naɗe a ɓangaren tsaro da nufin ƙarfafa tsaron ƙasa domin tabbatar da tsaron lafiya 'yan ƙasa tare da yin hoɓɓasa don mun dawo da zaman lafiya a yankin Bawku wanda ya daɗe yana fama da rikicin ƙabilanci da na sarauta. Tuni dai masana harkokin yau da kullum suka fara jinjina shugaban ƙasar tun da ya fara zaɓar waɗanda za su riƙe makamai daban-daban a cikin gwamnatinsa. Alhaji Jibrin Mai Rago wani masani ne mai sharhi a ƙasar Ghana.
Naɗe-naɗe da shugaban kasa ya yi na ministocin jihohi guda 10, a cikinsu akwai mata uku, ya tabbatar da cewa lalle ba zai bar wato jinsin mata a baya ba, kamar kan da ya alkawari zai wato naɗa manya-manyan wato mata kan manya-manyan mukamai domin su zo su taka rawar gani wurin samar da ci gaba da kuma cimma muradi da kuma manufofi na jam'iyyar NDC da ke neman tabbatar da cewa ya samar da ƙasar Ghana mai cike da wato walwala, arziki da kuma wato tsaro a tsakanin al'umma. Dangane da manya-manyan naɗe-naɗe a manya-manyan mukamai na tsaro a faɗin ƙasar Ghana, ina ganin lalle wannan yana nuna tabbaci cewa da gaske yake yana muradin inganta yanayin tsaro da samar da kwanciyar hankali da walwala a tsakanin al'umma a faɗin ƙasar Ghana. Sa'annan kuma babu ƙasa da za ta ci gaba idan babu cikakken tsaro a tsakanin al'umma a faɗin ƙasar.
A wani rahoton kuma shugaban ƙasar ya ba da umarnin a dawo da dukkan fasfunan diplomasiya da na hidima wanda aka bayar a ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Nana Akufo-Addo a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta amincin takardun tafiye-tafiye na ƙasar Ghana da kuma hulɗar diplomasiya, in ji shugaban. Haka zalika nan gaba ana sa ran shugaban zai ci gaba da naɗe-naɗe, inda ake sa ran nan da kwana 120 a farkon mulkinsa zai gama zaɓar ministocinsa kamar yadda ya alkawari. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga batun tantance sunayen ministoci a Ghana sai ƙasar Mozambique, inda aka rantsar da Daniel Chapo a matsayin sabon shugaban ƙasar watanni 3 bayan zaɓukan da aka yi takaddama a kai. Manyan jam'iyyun adawa sun ƙaurace wa bikin da aka yi a dandalin 'yanci na Maputo, waɗanda ke ikirarin an tafka maguɗi a zaɓen domin Mr. Chapo ya yi nasara. Jagoran 'yan hamayya Venancio Mondlane ya sha alwashin gudanar da sabuwar zanga-zanga Bayan hukuncin da babbar kotun ƙasar ta yanke na tabbatar da sahihancin sakamakon zaɓen. Ga rahoton Raliya Zubairu.
República de Moçambique, termo de posse. Eu,
Yadda Daniel Chapo ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar Mozambique bayan watanni 3 da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da ake takaddama a kai.
O cargo de Presidente da República de Moçambique, dedicar todas as minhas energias.
A jawabin da ya gabatar, sabon shugaban ƙasar ya sha alwashin yin aiki tuƙuru wajen inganta tsaro tare da ƙarfafa haɗin kan al'ummar ƙasar da kare 'yancin ɗan adam da dimokuraɗiyya da kuma inganta jin daɗin al'umma tare da yin adalci ga al'ummar ƙasar. Daniel Chapo, wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoban da ya gabata da kashi 65 cikin 100 na ƙuri'un da aka ƙirga, ya dai tsawaita wa'adin mulkin jam'iyyar Frelimo wadda ta shafe shekaru 49 tana mulki. Sai dai cibiyoyin kasuwanci da dama a Maputo, babban birnin ƙasar, sun kasance a rufe sakamakon kiran yajin aikin gama gari da jagoran 'yan hamayya wanda ya kalubalanci Mr. Chapo a zaɓen shugaban ƙasa, wato Venancio Mondlane, ya yi domin nuna rashin amincewa da bikin rantsar da Mr. Chapo. Haka kuma manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar, wato Renamo da MDM, su ma sun ƙaurace wa bikin saboda ba su amince da Chapo a matsayin wanda ya nasara a zaɓen ba. An dai shafe tsawon watanni ana tashin hankali a ƙasar ta Mozambique, inda ƙungiyoyin farar hula sun ce an kashe ɗaruruwan mutane. Sai dai wani ƙalubale da ke gaban sabon shugaban ƙasar shine yadda zai tayar da komatsar tattalin arzikin ƙasar tare da kawar da matsalar cin hanci da rashawa, waɗanda alƙawura ne da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Rahoton Raliya Zubairu. To daga Mozambique za mu je Afirka ta Kudu, inda aka yi nasarar tserar da masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda suka makale a ƙasa kusan watanni 2. A yanzu haka an fidda mutane 154 yayin da aka zaƙulo gawarwaki 78, kuma ana sa ran adadin waɗanda suka mutun zai ƙaru. Ga rahoton wakiliyar BBC ta Afirka, Mayeni Jones.
Mahukuntan Afirka ta Kudun na ƙara zafafa wannan aikin ceto wanda ya shiga kwana na uku tare da ƙoƙarin zaƙulo adadi mai yawa na haramtattun mahaƙa ma'adinan da suka makale. A ranar Talata ne masu ayyukan gaggawa suka dukufa har ya zuwa tsawon dare da kejin ceto wanda suka yi sawu 17 zuwa cikin ramin mahaƙar ma'adinan. An ƙididdige cewa zurfinsa ya kai kilomita 2. Mutane 106 da suka tsira da rayukansu da gawawwaki 50 ne aka gano. A yau kejin ceton ya riga ya yi sahu huɗu zuwa cikin ramin. Da dama waɗanda ke da sauran numfashin sun rame matuƙa saboda shafe watannin da suka yi a ƙarƙashin ƙasa babu abinci da ruwan sha. Yanzu ana yi musu magani, amma kuma duk da haka hukumomin sun ce za su fuskanci tuhume-tuhume kan aikata laifin haƙar ma'adinai ta haramtacciyar hanya da kutsawa cikin hurumin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba da kuma karya dokar shige da fice, kamar yadda suka ce akasarin mahaƙa ma'adinan baƙin haure ne. Mahukuntan Afirka ta Kudun sun yi ta ƙoƙarin ɗaukar matakan hana haƙar ma'adinai ta haramtacciyar hanya tare da toshe mahaƙar ma'adinai da dama da aka daina amfani da su da kuma ɗaukar tsauraran matakai kan waɗanda ke da hannu da suka ce sun kwashe sama da dala biliyan 2 daga cikin tattalin arzikin ƙasar a cikin shekarar da ta gabata.
To a gaishe da Bilkisu Babangida.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, idan kuka garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com. Babban labarinmu na cewa ana fargabar wato gobarar Amurka za ta faɗaɗa. To da haka kuma shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Raliya Zubairu da ta tsara shirin da kuma Fatawul Muhammad da ya sada ni da ku, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.